Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Asila. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Asila kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Idan har ta kawo ƙarfi to za ta gagare ku. Ha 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 ha. Ni dai ku bani abinci, zan je majami'a. Kun san gurasar mama ta fi kowace daɗi. Ina ƙara maimaita muku, kada ku bari a ɗebi jinin kowanne daga cikinku, kuma kun yi kuskuren sake haihuwarta. Tana tsaka da faɗin haka ne to shine muka shigo mota. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Muna yi muku albishir ɗin sabon shirinmu mai suna Kaiwaye, wanda za mu fara haskawa a wannan tasha tamu ta Algaita Media TV. Kafin mu fara karanta wannan labari, ga kaɗan daga cikin wannan shiri. Kaiwaye shiri ne da yake ɗauke da abin al'ajabi da kuma abin mamaki kamar haka.
Ina Fa'iza!
Kin gani ma ina gonan nan, amma hankali na duk yana wajen ki, Fa'iza.
Daushe ya kasa hajarsa a cikin wannan shiri.
A'a.
Kai waye?
A gari kaman wannan, a ce an samu tsaleliyar mace kaman wannan. Na yi mamaki.
Mujahid, ya Mujahid.
Mu dai kawai sadaukarwa muka ne.
A dai 'yata ba Alhaji.
Ni kuma na baka zaɓi, wani lokaci zai ce ka ban da.
Kai waye wani shiri ne da yake ɗauke da labarin soyayya mai ƙayatarwa. Kai waye wani sabon salo daga kamfanin Algaita Media. Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri.
Fa'iza
Fa'iza, Fa'iza zan.
Fa'iza le.
Zan zan.
Alam. Yawa.
Sai ka bi ta da kallo.
Wannan baiwar Allah ta tafi da ni wallahi.
Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa kama ko mu canja wa iyalinsu. Mutumin da muka baiwa dukiya ya ƙi mana sadaukarwa, to kaga wannan dole ne za mu canja masa kama ko mu canja wa iyalinsa.
Yawwa, to kaga iya ciki kenan.
Ko mutumin da ke cikin tafiyarmu ya nemi aure a gurin shi ya hana shi, shi ma za mu canja masa halittar 'ya'yansa. Kai waye? Kai dai ka kasance da tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai suna Kai Waye. To fa shine bayan mun shiga mota mun fara tafiya, ta biyo bayan motar da gudu tana faɗin, "Ku zo in faɗa muku hanyar da za ku rabu da ita cikin ruwan sanyi, ku bani gurasa, ni zan gaya muku yadda za ku rabu da ita cikin ruwan sanyi. Gurasa kawai nake buƙata, ni bani buƙatar kuɗi. Kun san nan ma suna da mahaukata kamar yadda Najeriya suke da su." Cikin halin ko in kula Alhaji Kabir ya ce, "Lallai kam wannan surutu sai marasa kan gado. Allah ya bata lafiya da ita da sauran marasa lafiya da sauran mahaukata baki ɗaya." Ita kuwa Hajiya Kalisa jikinta ne ya sanyi, ta so ta fahimci wani abu daga cikin maganganun mahaukaciyar, domin ko sai yanzu ne ta zurfafa tunani akan abubuwan da suke faruwa da ita tun daga lokacin da ta samu cikin Asela har zuwa lokacin da ta haife ta. Yanzu ne Hajiya Kalisa ta fara tunanin anya kuwa aljanu ba su canja mata Asela ba. Ita da kanta ta fara tunanin wani abu, ta fara ji a ranta cewa aljanu sun canja mata Asela. Kukan jini, kashin jini, ƙwarangwal a cikin idanu, anya kuwa iya waɗannan abubuwan ba su isa su sa su fahimci wani abu ba kuwa. Ƙwarangwal a cikin ƙwayar idanu shi kaɗai ya isa sa su fahimci wani abu, su buɗe idanunsu, su tashi daga baccin da suke yi domin su fahimci wace ce Asela. Me yasa mahaukaciyar bata dubi kowa ta yi maganar tata ba, sai ta dubi Asela kawai? Me yasa bata yi akan sauran mutane ba? Anya babu ƙamshin gaskiya a cikin maganganun mahaukaciyar nan? A cikin zuciyarta take waɗannan maganganun, gaba ɗaya ji take zuciyarta a dunkule babu wata walwala har suka ƙarasa gida. Hajiya Kalisa ta kasa kataɓus a cikin gidan. Idan suna fira suka sako ta, sai dai ta yi murmushi ko kuma ta yi dariya wadda ta yi kama da yaƙi, ko kuma ta amsa musu da um ko kuma um. A daren ranar Hajiya Kalisa kwana ta idanu biyu babu bacci. Kwana ta tana saƙawa da warwarewa.
Da yake Asela tana kwana a hannun Inna Furera ne, amma a wannan rana sai ta barta a gurinta suka kwana tare. Wajen ƙarfe 3:30 bacci ya awon gaba da Hajiya Khalisat, bata jima da fara baccin ba ta yi wani mummunan mafarki. Wata 'yar ƙaramar yarinya ta gani a cikin mafarkin nata, kyakkyawa. Yarinyar bata wuce 'yar shekara 4 ba zuwa 5 a duniya. Tunkaro ta yarinyar take yi, yarinyar tana tunkaro ta gaba ɗaya sai ta ga ƙwayar idanunta ta juye, babu ɗigon baƙi ko ƙwaya a cikin idanun yarinyar. Sai ta ga hafaracin yarinyar sun yi zaƙo-zaƙo da su, wani baƙin ruwa yana fitowa daga cikin yatsun nata. Haka kuma harshen ta ya zallako zuwa waje yana zubar da irin wannan baƙin ruwa. Da ƙarfin tsiya ta kai wa Hajiya Khalisat wafta tana faɗin, kin fara fahimtar mu, don haka dole ne mu ɓatar da ke tun da wuri domin ɗaukar fansa. Cikin ikon Allah Hajiya Khalisat ta fara karanto addu'o'i tana kai ma yarinyar duka a goshi. Ihu yarinyar ta fasa nan take ta ɓace. A firgice firgigit Hajiya Khalisat ta farka tana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashinta ne daidai da jin kiran sallar asuba, da haka ne ta je ta ɗauro alwala ta zo ta tashi Alhaji Kabir. Bayan ta idar da sallar asuba ta ɗauki carbi tana ja, ta je kan gado ta kwanta, a haka har bacci ya yi awon gaba da ita. Cikin baccin nata ta ji ana tashinta daga barci a firgice ta buɗe idanunta. Daɗin Asila ta gani riƙe da ita yana faɗin, tashi mu wuce asibiti, kin ga halin da na farka na tsinci yarinyar nan a ciki. Ai kuwa tana kai idanun nata. Ta ga yarinyar na zubar da hawayen jini, ga gefen goshin nata ya yi jajir tamkar wacce ta bige a gurin, ko kuma wacce aka dake ta a wurin. Ai kuwa Hajiya Kalisa na ganin haka ta ji gaban ta wata iriyar muguwar bugawa har sai da ta sanya hannunta ta dafe gurin. Ganin bata tashi ba kuma bata ce uffan ba, ya sanya Alhaji Kabir ya rufe ta da faɗa. Jiki a sanye ta yunkura ta miƙe tare da canja kaya ta ɗauki ‘yar tata. Karo na farko kenan da Hajiya Kalisa ta ji ciwon Asela kwata-kwata baya tayar mata da hankali. Asali ma jita yarinyar gaba ɗaya ta fice mata daga rai. Leƙawa ta ta kirawo Inna Furera suka fita a tare. A daidai wannan lokaci Alhaji Habib har ya riga ya kunna mota yana jiran su. Kai tsaye wani babban asibiti mai zaman kansa suka wuce. Suna zuwa asibitin aka karɓe ta. Likitoci ko suka fara baje hajarsu akan Asela. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai ga likita ya fito yana buƙatar ganawa da su. Ba musu suka bi bayansa. Bayanin farko da ya fara yi musu shine ana buƙatar ƙarawa yarinyar jini. A firgice Hajiya Kalisa ta yi saurin kallon mai gidan nata haɗe da zaro idanu, tana jin saukar maganar likitan nan tamkar saukar aradu. Shi kansa wannan karan Alhaji Kabir jikinsa ne ya sanyi, musamman da ya tuno da maganar mahaukaciyar nan ta jiya da ta sanar da su. Alhaji Kabir ne fara bawa likitan amsa da babu damuwa, a ƙara mata jinin ko nawa ne za mu biya, mu dai kawai burin mu ta samu lafiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya. Amsa likitan ya mayar musu kamar haka, "Ok, babu damuwa, idan har akwai wata matsala za mu sake kiran ku domin mu tattauna da ku." Yana gama faɗar haka gaba ɗayansu suka miƙe suka fita zuwa reception suka zauna. Tsakanin Hajiya Khalisat da kuma Alhaji Kabir gaba ɗayansu babu wanda yake da walwala. Dukkaninsu gabaki ɗayansu hankalinsu ba a kwance yake ba. Suna zaune suna cikin zaman jira ne aka zo za a wuce da wata marar lafiya da yake ga jikin tsufa ga kuma rashin lafiya. Ana tura ta akan irin keken nan na marasa lafiya. Ana zuwa da ita daidai gurin su Hajiya Khalisat za a wuce da ita. Alhaji Kabir ya ɗora idanunsa akan wannan tsohuwa. A zabure ya miƙe tare da faɗin, "Inna Larai." Sai a daidai lokacin hankalin Hajiya Khalisat ya dawo kansu, ita ɗin ma idanu ta zuba musu, ganin fuskar Inna Larai zaune a cikin keken na marasa lafiya. Nan take ta ɗago da wasu korayen idanunta tana kallon su, ga wanda ya fahimci kallon da take musu daidai yake da harara. Suka sake haɗa idanu da ita, nan take ƙwayar idanunta ta juye zuwa fari fat, babu ɗigon baƙi ko ƙwaya ɗaya, fuskarta ta fara daddarewa. Ma'aikaciyar asibitin da take tura ta bata fasa tura ta ba, ta shiga da ita cikin wani ɗaki da yake kusa da ɗakin su Asela. Gaba ɗaya ilahirin jikinsu banda rawa babu abin da yake yi, nan take tsoro da firgici da kuma tashin hankali ya dirar musu. Banda tashin hankali da firgici da tsoro babu abin da yake cikin zuciyarsu har sai da ya nuna halin da suke ciki. Ganin halin da suka shiga ne ya sanya Alhaji Habib ya ce, "Your Excellency, ya aka yi ne, ko kun san waccan marar lafiyar ne? Amma na ga gaba ɗaya yanayinku ya canza ya zuwa damuwa ƙarara a cikin tashin hankali. Lokaci guda kun sauya, me yake faruwa ne?" Alhaji Kabir ya janyo abokin nasa yana raɗa masa magana a kunne. A firgice shi ma Alhaji Habib ya ɗago da sauri yana kallon ɗakin da aka shiga da tsohuwar. Ya jima yana bin ɗakin da kallo cikin dogon nazari kafin daga bisani ya ce masa, "Bari komai ya lafa ƙura ta lafa, za mu je can bakin majami'ar Rangila, akwai masu magani kala daban-daban." Jin haka ne ya sanya Alhaji Kabir ya ji sanyi a cikin zuciyarsa. Bayan wani lokaci Dr. Ramba ƙara kiran su ya fara yi musu bayani kamar haka. Mun yi iya bakin ƙoƙarin mu ga mun shawo kan matsalar, amma abin ya gagara. Domin duk jinin da ya kamata mu gwada mu sa mata mun gwada bai daidai da nata ba, sai dai za mu gwada na wasu daga cikin ku ko Allah zai sa a dace. Ai kuwa kusan a tare suka bashi amsa, to shikenan babu damuwa, mu je a gwada a ga ko na waye zai mata daidai sai a ɗauka. Hajiya Kalisa ta farar tare da faɗin, a'a, ban yarda a ƙara mata jinin kowa daga cikinsu ba. Idan dai har ba a samu ba a ci gaba da gwadawa a cikin na sauran mutane ko za a samu wanda zai mata daidai.
Aiko tun da Hajiya Kalisa ta fara magana, Alhaji Kabir ya kafe ta da idanu yana kallonta, tana idar da maganar ya rufe ta da faɗa tare da faɗin, "Zancen banza, zancen wofi. Kina nufin haka za mu zura mata idanu mai ta kallonta tana cikin wani hali? Wato ke idan ta mutu ma baki da asara." Yana sauke numfashinsa ya ɗora da faɗin, "Baki da asara ko? To idan za ki iya rashin ta, ni ba zan iya rashin ta ba. Dama na lura da ke tun da safe kike ta wani cika kina batsewa." Hawaye ne ya ciko idanun Hajiya Khalisat kamar za ta yi kuka, ta ce, "Alhaji, duk duniya babu wanda ya kai ni san Asela, kuma babu wanda ya fi ni sanin zafin ciwonta. Wata nawa ta yi a cikina, amma ka ce wai idan ta mutu bani da asara. Alhaji, har ka iya buɗe baki ka ce min wai idan Asela ta mutu ban damu ba? Kada ka manta jiya fa sai da mahaukaciya ta ce mana za a kawo yarinyar na asibiti kuma likitoci za su buƙaci a sa mata jini. Kada wanda ya ba ta jini daga ciki." A zafafe Alhaji Kabir ya katse ta tare da faɗin, "This is nonsense and impossible. Wannan ba zai ma taɓa yiwuwa ba, a ce 'yar da na haifa a cikina wai in hana ta jini. To a wani dalili zan hana ta jini? Wai mahaukaciya ta ce? Idan kika kuskure kika ƙara min maganar mahaukaciyar nan, ina mai tabbatar miki sirrin ki mugun ɓaci." Yana gama faɗar haka ya ce, "Likita, mu je a gwada nawa, idan zai mata a sa mata." Ya miƙe tsaye ba tare da ya jira ta bakin likitan ba, kawai ya kama hanyar fita daga inda suke nufi gurin. Dr. Ramba yana ganin haka ya miƙe biyo bayansa, su ma biyo bayan nasa suka yi. Hajiya Khalisat ma ta bi bayansu, banda kuka babu abin da take yi. Gaba ɗaya jikin Hajiya Khalisat a sanye yake, ba ta yarda da wannan al'amari ba. Banda kuka babu abin da Hajiya Khalisat take yi sai wata mummunar faɗuwar gaba da take ji tana buga mata da ƙarfi. Ta leƙa Asela ta ɗan wundan da ake leƙa marar lafiya. Aselan ta gani a kwance, ido huɗu ta da wani ƙaton baƙin ƙwarangwal a tsaye a gefenta. Ta rantse idanunta tare da buɗewa domin ta tabbatar da abin da ta gani shin da gaske ne ko kuma dai gizo abin yake yi mata. A wannan karan da ta buɗe idanunta a karo na biyu, Aselan ta gano kwance akan gado tana sauke numfashi sama-sama. A hankali a hankali numfashin nata yake fita irin na marasa lafiya. Ɗauke idanunta ta daga kan Asilan. Yanzu sam ba ta jin wata damuwa ko tashin hankali da ciwon yarinyar tata. Juya bayanta ta ta jingina a jikin ɗakin kawai ta ci gaba da rusa kukanta. Kuka Hajiya Kalisa take yi sosai mai tsima zuciya har sai da ta yi mai isar ta sannan ta fara tsagaitawa. Ta fara yin shiru kamar an rarrashe ta, can daga gefe sai ta ji kamar an yi mata raɗa, aka ce, "Ha ha ha, kuka ma yanzu kuka fara." Wage-wage Hajiya Kalisa ta fara yi gefe da gefe amma babu wanda ta gani. To jama'a, duka-duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media da kuma sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.